Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 43. Mom shawara ta dinga bata kan zamantakewar aure, kuma ta tambaye ta ko tana samun matsala, ta ce mata a'a. Har lokacin ta so ta faɗa min abin da ya faru, amma ta tana kar wata rana ya hana ta zuwa. Har kina amfani da kayan da aka haɗa maki? Mom ta tambaye ta. Shiru ta, bata ce ƙala ba, da alaman baki sha kenan, Mom ta sake tambayar ta. Mom miƙewa ta ta buɗe fridge ta ɗauko Peak milk, sannan ta buɗe bag ɗinta ta ɗauko wani magani ta haɗa ta bata ta sha. Sai 1:50 bayan ta ci ta sha sannan ta yi bankwana da su Mom ta kama hanyar gidan su Ayan. Umma kam tamkar ta cinye ta saboda murna. Sai nan nan take da ita. Pepper soup ta sa aka yi mata, Ihsan ta ƙoshi amma dole ta ƙara ci. Ita ma Umma wani sirrin turare ta bata, sannan ta ƙara haɗa mata magani da kindirmo ta bata. Ihsan ta amsa ta sha. Tana "Allah gani gare ka," ta faɗa cikin ranta tana zabgawa cikin ta magani. Suna zaune da Umma bayan sallar asar Ayan ya dawo, dama an ijiye mishi abinci. Antinmu ta yi feeding ɗin shi, sai kallon Ihsan da ke zaune kusa da Umma yake. Sai bayan sallar isha'i suka tashi tafiya. Turaruka kala biyu Umma ta ba wa Ihsan, antinmu ta bi su har bakin mota ta kama hannun Ihsan sannan ta ce, "Anti, zan bi ku tun da gobe babu school." Da sauri Ihsan ta ce, "Eh fa." Ayan canza fuska ya saboda ko kaɗan bai son abin da zai ɓata mashi daren shi. "Ki bari zan zo in ɗauke ki next week," ya faɗa yana buɗe mota. Umma da ke tsaye dariya ta tana cewa, "Kin ga Allah ya ƙara. Ya samu wacce ta fi ki ya fara dumping ɗinki." Umma ta faɗa tana ƙwalo wa Nafisa idanuwa. Dukkan su dariya suka yi banda antinmu da ta maraice fuska. "Kar ki damu, zan zo ɗaukar ki kin ji," ya faɗa mata sannan ya shige motar shi. Ita ma Ihsan shiga ta yi jikinta babu ƙwari don ita ta so Nafisat ta bi su. Waving ɗinsu Umma ta dinga yi har suka fita daga cikin gidan. Sai 9 suka iso gida. Bayan sun shiga falo, Ihsan ta yi hanyar part ɗinta, riƙe da kayan da Umma ta bata. Kawai sai ta ji Ayan ya amshi ledar ya ajiye gefe ya ɗauke ta in a bridal way. Surprise look ne kwance kan fuskanta. "Ka sauke ni," ta faɗa sounding like the boss. Dariya Ayan yayi yana cewa, "Turaka zan kai ki." "Meye turaka?" Cikin dariya ce, "Inda mata ke zuwa amsar vitamins." Ƙofa ya buɗe ya shiga da ita falon shi. Tun daga nan ya fara kissing ɗinta har lokacin yana ɗauke da ita. "Yau zan shayar da ke daɗi, ke za ki dinga kawo kanki daga yau," ya faɗa yana shiga bedroom ɗin shi. Kuka ta fara yi tana cewa, "Ni dai ka ƙyale ni mugu, wallahi ban so," ta faɗa cikin kuka. Bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado. Button ɗin rigar shi ya cire ya daka tsalle ya haye kan gado ya jawo ta jikin shi. Ya fara kissing ɗinta. Kawai Ihsan sai ta fara lumshe idanuwa, don tana jin daɗin abin da yake mata sosai. Ganin bata hana shi ba yasa ya fara rage mata kayan jikinta. Bakin shi ya kai kan nipples ɗinta ya fara wasa da su kamar za a bashi award. Ihsan kan ba ƙaramin daɗin abin take ji ba, don ji take yi kamar kar ya bari. Riganta ya cire, ya cire mata wando, ya fara ƙoƙarin cire pants ɗinta. Da sauri ta riƙe mishi hannu tana girgiza kai. "Ka daina, zafi," ta faɗa muryar tana rawa. Saitin kunnenta ya kai bakin shi yana licking kunnenta yana cewa, "Kar ki damu," ya faɗa mata cikin kunnenta yana kissing ɗinta. "Ki yafe mini," ya faɗa yana kissing wuyanta. A hankali ya ƙara cewa, "Have you forgiven me?" ya tambaye ta yana kissing face ɗinta. Jikinta na rawa ta gyaɗa mashi kai. "Na gode," ya faɗa yana haɗa bakin shi da nata. Sai da ya tabbatar ya kashe mata ciki da romance ya tabbatar she wants him but can't ask sannan ya yi introducing kanshi a hankali. Ihsan sai banƙaro ƙirjinta take don kamar ta amshe farat ɗaya take ji. Murmushi Ayan ya tsaya yana kallon yadda take licking lips ɗinta da kanta. Ƙara haɗa bakin sa sannan ya yi thrusting gaba ɗaya. Riƙe shi ta yi gam kamar za a ƙwace shi. Ayan sai ihu yake don daɗi. Ihsan kam tun tana tunanin she can hide how she feels kawai sai dai ta ji muryar kanta tana, "Please take me all." Ayan buɗe idanuwa ya a hankali yana kallon idanuwanta da ke limshe ce, "Really?" Ɗan ɓata fuska ta yi ba tare da ta buɗe idanuwa ba ta ce, "What did I say?" Ta tambaye shi tana haki kamar wacce ta yi gudu. "You said I shall take you all," ya faɗa mata cikin kunnenta. "Then hold on tight. Let me take you away from the agony of this world," ya fara yana wasa da ita. A ranar Ayan bai mai da hankali ga kanshi ba sai da ya tabbatar ya ba Ihsan all the attention she deserves. Sai da ya tabbatar ta samu abin da take so sannan ya fara sa ta abubuwan da yake so. Bayan komai ya kammala ya jawo ta jikin shi sai bacci. Karfe 1 na dare ya tashi wanka ya fito ya saka jallabiya ya hau kan praying mat ya fara addu'a.
Husna ce cikin adaidaita sahu tana ta ayyanawa a ranta irin yadda za ta juya Ayan, don tana ga mafarkinta ya kusan zama gaskiya.
So masu saurare, a nan dai sai dai in ce ku yi haƙuri domin an yi missing page 53.
Duk inda ni dai zan zaƙula in nemo shi, ni dai na bincika, na laluba, na hanga, na lalubo, amma duk ban samu ba, sai dai mu dasa daga 54. Amma ni kaina na so in ga ya Husna za ta ƙarke a wancan page ɗin. Amma dai bari mu dasa. Nan take jikin Husna ya fara rawa, har ta saki abin da ke hannunta. Ayan ƙura mata ido yana tunanin ko idanuwan shi ke ganar mishi ba daidai ba. Dan gani yake idanuwan shi ba su gane mishi daidai. A hankali ya dinga zuwa inda take tsaye yana kallon ta. A hankali ya ɗaga kai ya kalli katifar shi da ke ɗage. Sannan ya ƙara kallon abin da ke ƙasa. Tambaya ce kwance kan face ɗin shi. Gyara towel ɗin shi da ke neman kwancewa ya murza idanuwan shi don ƙara tabbatar ba mafarki yake ba. Abin da ke ƙasa ya fi ɗauke mashi hankali, don ta san ba abin arziki ba ne. Ke, ai kam nan take Husna ta kusa sakin fitsari, saboda yadda ta ji muryar shi kamar na Hungry Lion. Hannuwa ta fara yarfawa, jikinta na rawa kamar ana kaɗa mazari. "Me kike yi a ɗakina?" ya tambaye ta. Yana counting words ɗin ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya nuna maganin da ke ƙasa. "Menene wannan?" Ya daka mata tsawa. "Na shiga uku. Wallahi ba nau ba ne. Ba nau ba ne. What you?" Ta faɗa tana yarfa hannuwanta. Da sauri ya ɗaga mata hannu yana ƙara gyara towel ɗin shi da ke neman faɗuwa. Wurin maganin da ke ƙasa ya zo ya kare mata kallo. Ai kam da sauri Husna ta yi ƙoƙarin fita daga ɗakin. Wani irin fisga ya yi mata tare da buga ta da bango wanda ya sa ta sakin wani irin razanannen ihu. Hannu ya sa kan bakin shi ya ce, "Just one word from you and you are finished. Now kneel," ya faɗa a taƙaice. Duk da azabar ciwon kai da take ji saboda yadda kanta ya bugu bai hana ta kneeling da sauri ba. "You know, na daɗe ina addu'ar irin wannan moment ɗin. Alhamdulillahi gashi ya zo." Ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushin ƙeta. Ƙofa ya tafi ya kulle, ya ɗauki key ɗin, sannan ya buɗe wardrobe ya ɗauki jeans da T-shirt ya shiga bathroom, cikin minti 1 ya fito. Laptop ɗin shi ya ɗauka ya sa bidiyon ya ijiye inda zai fuskanci Husna da kyau. Sannan ya ɗauki belt ɗin shi ya maida wurin ƙarfen ƙasa. Husna kam ji take ina ma tana iya janyo mutuwa, da ta gwammace ta mutu kawai. "Yanzu hukuncin da zan yi man depends on the way you answer any question I ask you. In kin faɗi gaskiya zai zo miki da sauƙi. In kuma kin yi min ƙarya, the reverse will be the case." Ya faɗa hankalin shi kwance. Husna sai yarfa hannuwa take. "Number one tambaya ta, meye wancan?" Ya faɗa yana nuna abin da ke ƙasa. Da sauri Husna ta kalli maganin. "Wannan?" ta faɗa muryar tana rawa. Ai kam bata ankara ba Ayan ya sakar mata ƙarfen belt ga kai. Baki ta buɗe za ta saki ihu ya saka yatsan shi kan bakin shi, ya faɗa babu wasa. Da sauri Husna ta hiɗiye kukan. "Don't answer my question with questions. Wallahi you don't know what I'm capable of. Yanzu zan sake tambayar ki for the last time. Menene wancan kike ƙoƙarin sakawa under my bed?" Bai ida ba Husna da ke hawaye ta ce, "Ma ma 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 magani." Ayan gyara tsayuwar shi, "Maganin mai?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna shiru ta yi, belt ya ƙara ɗagawa sama da ƙarfi ya buga mata wurin ƙarfen. Wannan karin sai da ta yi ihu, amma ya ƙara ɗora yatsun shi kan lips ɗin shi ya ce, "Shh. Amsa min tambaya ta, na maye ko kashe ni kike son yi?" Da sauri Husna ta girgiza mashi kai. Duk abin da suke kyamara laptop ɗin shi na ɗaukar su. "To na maye?" Ya sake tambayar ta. Still shiru ta yi, ya fara buga mata belt ɗin. "Wallahi zan faɗi, wayyo zan faɗa maka, please." Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Dan Ayan buga mata belt yake kamar yadda soldier ke yi in sun kama hardened criminal. "Okay, I'm listening." Ya faɗa yana harɗa hannuwan shi cikin hammatar shi. Na mallaka ne." Ta faɗa cikin kuka sosai. Gira ɗaya Ayan ya ɗaga da ya ji statement ɗinta. "Wa kike son mallakewa?" Bai ida ba ta ce, "Kai." Ta faɗa da sauri don ko a lahira ba ta son Ayan ya ƙara taɓa ta da wannan belt ɗin, don har gaban goshinta inda yake wakana belt ɗin ya fara kumburi. "Me?" Ya tambaye ta yana nuna kanshi da yatsa. "Wai kina nufin ni?" Cikin kuka ta gyaɗa kai. Ƙura mata ido ya yi sannan ya ce, "Me yasa?" Ya tambaye ta babu wasa. Shiru ta yi tana kuka, ai kam nan ya ƙara lafta mata belt ga baya. Faɗuwa ta yi ƙasa tana shafa inda ya buge ta. Da sauri ya ajiye belt ɗin ya shaƙe ta ya ƙara yin kneeling da ita.
Sannan ya koma ya ƙara ɗaukar belt ɗin ya ce, "Ina sauraron ki, menene dalilin ki da kike son mallake ni?" Da sauri Husna ta fara cewa, "Ina son ka. Na daɗe ina son ka, tun ranar farkon da na gan ka na fara son ka. Ina son ka sosai. Ina son ka tun kafin Ihsan ta fara son ka." Bata ida ba ya ƙara buga mata bell. "Ba na son in ƙara jin sunan Ihsan bakinki." Ya daka mata tsawa. Da sauri ta kama bakinta tana hawaye. "Well, mu bar wannan maganar tukunna. I will visit that again. Let's discuss something else. Now ki faɗa min wa ya turo min nude pics ɗin Ihsan?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna sai shashsheka take, ta kasa magana. Ƙafa ya ɗaga ya harbe ta. "Ki man magana kafin na kashe ki." "Ni?" ta faɗa da sauri. Dariya Ayan yayi, "Daman I said it. Now tell me, mutum nawa kika taɓa tura nudity ɗin Ihsan?" Husna girgiza kai ta yi, "Kai kaɗai ne." Ayan ajiye belt ɗin yayi, ya haye ta, ya shaƙe mata wuya. Idanuwan shi kaman garwashi. Husna zaro idanuwa ta yi, don ko numfashi ba ta iya yi saboda yadda ya shaƙe mata wuya. Ayan gani yayi duk idanuwanta sun fito waje. Ganin in bai sake ta ba yana iya kashe ta yasa yayi controlling kanshi ya sake ta. Ya miƙe ya ƙara ɗaukar belt ɗin. Husna kam kasa numfashi ta yi. Riƙe wuyanta ta yi tana haki kamar wacce ke dab da mutuwa. "Ina sauraron ki, I said mutum nawa kika tura wa wannan pics ɗin na Ihsan a Sintir?" Ya sake repeating questions ɗin. Husna kasa magana ce saboda yadda numfashinta ke sama da ƙasa. Ihsan kam tana shiga bathroom ta yi wanka ta fito ɗaure da alwala. Mai ta shafa, ta saka doguwar riga tare da ɗan gyara fuskarta. Duk bata damu da whereabouts ɗin Husna ba, don a tunaninta tana zaune a falo. Tana gama kwalliya ta hau kan praying mat ta yi sallah, sannan ta miƙe ta dawo falonta. Still gani ta yi babu Husna a wurin. Main falo ta shiga ta ga babu Husna. Ta tsaya kamar tana tunani. Wai mafarki na yi? Ta tambayi kanta tana kalle-kalle. "Babe," ta kira ta tana shiga kicin, amma still babu Husna. "Inna lillahi. To me haka?" Ta faɗa tana ƙara komawa main falo. A hankali ta taka ta fita waje tana kalle-kalle. Gabanta ne ya fara faɗuwa don ta san ba mafarki ta yi ba. "Na shiga uku," ta faɗa tana komawa falo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.